Ko ka san cewa saka abinci mai zafi a cikin roba kamar wannan, ko kuma ko ba wacce take transparent ba, any roba ko leda, a samu kunu ko wani abu mai zafi a sa a cikin leda, ko kuma a'a, an sa abincin a cikin roba, sai a ɗauki leda, abinci mai ɗumi sai a ɗauka a rufe da leda. Gashi an sa abinci a cikin plate mai kyau wanda ba zai zama ya cutar ba, ko a cikin kula, amma sai a ɗauko leda sai a ɗora a kai. Ko ka san cewa hakan yana da illa ga lafiyar jikinka? Idan baka sani ba, ka biyo ni a cikin wannan bidiyon in faɗa maka illolin da hakan yake haifarwa, domin ka kiyaye amfani da leda wurin sanya abinci mai zafi ko abinci mai ɗumi a cikinsa. Akwai wasu sinadarai guda biyu da ake kera ainihin roba ko leda da shi. Wannan sinadaran sun hada da, ko da yake sinadaran sun wuce guda biyu, amma wanda suka fi bada matsalan su ne, kamar yadda bincike tabbatar, akwai styrene da kuma bisphenol A. Su wayannan sinadaran, idan ka saka abinci mai zafi a cikin leda ko a cikin roba, sukan yi naso a cikin abincin. To idan suka yi naso a cikin abincin, kamar yadda bincike ya ce, sukan iya haifar da ciwon daji, wato cancer kenan, ko kuma ciwon zuciya, ko kuma wato ainihin matsaloli da suka shafi fertility, wato matsalar rashin samun haihuwa. Sai ka ga mutum namiji ko yaushe yana ta faman ƙoƙarin neman maganin haihuwa. Kaga hakan zai iya lalata masa maniyinsa kenan, a rasa menene musabbabiyar da ya lalata masa sperm ɗinsa. Ko kuma ka ga ya mace ko yaushe ita kenan cikin neman maganin haihuwa, a rasa menene ya kawo mata a ainihin wannan matsalar ta rashin haihuwa. Sa'annan ba iya nan matsalolin amfani da leda ko roba a sa abinci mai ɗumi a ciki yake haifarwa ba, a ya hada hadda matsaloli na indigestion, ya hada hadda matsaloli na sauran metabolic disorders. Kaga mutum ya yi samu teɓa, kaga mutum yana ta fama da cushewar ciki, basir, a rasa me ya kawo basir. Wato matsalolin amfani da wannan, iya abin da bincike iya fahimta kawai za a iya gano, amma matsalolin ba za su irgu ba gaskiya, domin duk abin da zai je ya lalata cikin jininka, ya lalata yanayin gudanar narkar da abincinka, so wannan ai ba ƙaramin ciwo zai iya haifarwa ba. Sai iya abin da aka iya fahimta da bincike kawai. A kiyaye ƙwarai, a daina yin amfani da leda ko roba a saka abinci mai ɗumi. Idan za a yi amfani da roba wajen sa abincin da za a ci, a bari sai kar a ce daga an sauke shi a tukunya. Misali uwa ce, in haka ka san mamanka take ko haka matanka take yi, so lalle ka daina. In haka ka san ka sa ta ta daina, ko ka sa su su daina. In haka ka san duk ko ka je wurin mai shayi a ɗebo ruwa, tafashashen ruwan zafi, sai a zuba maka a cikin wannan kofin roba ɗin. So wannan kofin roba ɗin da aka sa maka ruwan zafi a ciki ka sha shayi da shi, shi ma fa zai haifa maka da wa'innan matsalolin da muka ambata. Wa'innan matsalolin kuwa sun hada da ciwon zuciya, sun hada da ciwon kansa, sun a matsayinka na ɗa namiji sun hada da lalata maka maniyinka, a rasa me ya kawo maka lalata maniyi, ka rasa samun haihuwa. Sannan kuma za ka iya samun tumbi, a rasa menene ya kawo maka tumbi. So kar ka je wurin mai shayi ka gan shi da kofi na roba ka ce a sa maka shayi, ko ka je wurin mai shayi kana sauri ka ce a sa maka ruwan shayi a cikin menene, cikin santana tafashashe, ko ka je siyan koko a sa maka a cikin santana. A ka dinga zuwa da kofin ka, kofi kuma na ƙarfe, in za ka siya abu wanda za a sa maka a ciki mai ɗumi. Ba a ce kar a yi amfani da kayayyaki da aka sarrafa su daga roba ba, sai dai kar a sa abincin da za a ci a lokacin da yake da tsananin zafi, sai idan zafin ya zamanto ba zafi ba ne sosai yanda ba zai cutar ba. Kar ku manta kuna tare da ni Dr. Mikael Hassan Ɗanbaiwa, shugaban cibiyar Mikasan Traditional Medicines and Clinics, wanda muka daɗe muna baku taimako a cikin cututtuka daban-daban da kuma shawarwari akan yadda za ku inganta rayuwarku da lafiyanku. Mun gode.